Fatawoyin Rahma.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Fatawoyin Rahma.
Sai saƙon Haruna Ajin yake cewa, malami ne hukuncin mutumin da bayan ya yi alwala sai matarsa ta taɓa shi?
To, taba mace ta taba mutum bayan alwalarsa, malamai sun yi saɓani dangane da warware alwalarsa ko rashin warware ta. Su a wajen Malikiya, inda da sha'awa ya yi nufin sha'awa, to ya alwalarsa ta warware, ya samu sha'awa ko bai samu ba, alwalarsa ta warware. Inda da niyyar sha'awa ya taba ta ko ta taba shi, alwala ta warware. Amma a gurin wasu daga cikin malamai suna ganin cewa shi kansa tabawar ba ta warware alwala, sai dai idan wani abu ya biyo bayan tabawar, bayan ya taba ta mazi ya fito daga cikinsa, to wannan zai warware masa alwala. Amma tabawar da akwai waɗanda masu tabawar ma kawai gaba ɗaya tabawar ma warware alwala, kamar Shafi'iyya, an taba ma kawai ko an ji daɗi ko ba a ji daɗi ba, alwala ta warware. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, Aisha radiyallahu ta'ala anha tana kwance gabansa, in ya zo sujjada sai ya ture ta, ya zunguri kafa ta, sannan ya sujjada, ta janye sujjada. Akwai sanda yana sallah ta cikin duhu ta lalibansa, ƙarshe ta ɗora hannayenta akan kafafuwansa yana sallah, abin nan, ta ji shi yana sallah ya yi sujjada yana addu'a. Kaga ta taɓa shi ko kuma ya taɓa ta a cikin sallah, wannan bai ce bai warware alwala ba. Saboda haka idan wawa ce haka kawai ba da sha'awa ba, to wannan bai kamata a ɗauke cikin abin da yake warware alwala ba. In kuma an taɓa da sha'awa, to wannan an sake alwala ba wani abu. Amma dai ba nassin da malamai suka yi ta saɓani a kansa shine aula mastumun nisa. La mastum ɗin ana nufin taɓawa na lamsu ko kuwa kinaya ce ta saduwa da mace. Suka ce Alkur'ani yawanci in ya kawo wannan yana nufin saduwa, ba wai taɓawa ta hannu ba.